Cikin ziyarar aiki da ministan ruwa da tsafta na ƙasar ta Nijar, mai girma Mamman Adamu Ɗanzaki, ya kawo a jihar Maradi, ya yi ƙoƙarin ganawa da ma'aikatan na ma'aikatar ta ruwa ta jihar Maradi domin tattauna akan yadda suke gudanar da ayyukan nasu da kuma tantance matsalolin da al'ummar ke fuskanta a birnin Maradi, a cewar ministan ruwa da tsafta na ƙasar ta Nijar, Mamman Adamu Ɗanzaki.
Matsala ta garin Maradi na santa ta cikin wannan tsohon unguwoyin tun kafin in zama ministan ɗin ruwa da na tsafta. Shi yasa yau da Allah ya kawo mu kuma ga wannan mukamin, za mu ga ƙoƙarin da muke yi da ƙoƙarin da gwamnati ya ce za yi, saboda kun san program ɗin président ya ɗauki nauyin gyara tsafta a duk cikin manyan garuruwa da ƙananan garuruwa. Don kuma nemi magajin gari, président ɗin conseil de ville na Maradi, za mu je da marice cikin unguwoyin nan mu ga yadda abun tsafta yake a cikin unguwar, mu gani wani ƙoƙari ne ake iya kawowa, saboda mun samu abokan tahiya wanda suka ce mu je mu gani yadda yake, mu ga wani ƙoƙari za su iya kawo mu bisa ga wannan matsalolin na tsafta. Matsalolin da dama ne, kenan dole ne za mu gani, ba za a iya cewa za a magance su ba gaba ɗaya. Me za mu ga wani ƙoƙari ne ake iya yi. Mai babban ƙoƙari yana wajen jama'a. Dole sai jama'a sun kama abin nan, sun ga wasu abubuwa da ake yi na bisa tsaftan nan, dole sai an bar su an koma yadda za a gyaran gari, za a gyaran unguwa, za a gyaran cikin gida.
A ɓangaren ma'aikatar, Malama Ramatu, mataimakiyar daraktan ma'aikatar ta ruwa da tsafta ta jihar Maradi, ta bayyana cewa.
Bai kamata, kun ga kamar yanzu lokacin damuna ne, daga inda ka ga hadari gabas, ba ka da tabbas Allah ya kawo ruwa, amma sai ka buɗe faucet ka kai ta vidange ruwa, kai ta vidange ruwa, kana zuba na shansa gidanka, iya ruwan kashi, ruwan hitsari, kana zuba bisa hanya jama'a. Yanzu ka kwandara kana wannan, kuma Allah bai ruwan ba, ko in ma Allah ya ruwan, ka tashi da asuba kai arwala, ka taka ka tai masallaci sallah, kuma ka san da ka cuta wa makwabcinka. Kenan ko don saboda wannan ya isa, ba ma sai an ce gwamnati ta zo ta yi ta ban bayani ko hydraulics sun zo sun yi ta ban bayani. Ya kamata a ce mutane su san wani abu da suke, bai kamata ba.
Daga bisani ministan ya kai ziyara a gadar da ta rubuta sakamakon ruwan gulbi da kuma ma'adanan ruwa na garin Ɗan Isa. Baya ga haka, ya kai ziyara a cikin wasu unguwanni na birnin Maradi domin sanin furayikin da ke aiki da kuma masu matsaloli da wasu daga cikin tsohin unguwanni. Daga ƙarshe ministan ruwa da tsafta, mai girma Mamman Adamu Ɗanzaki, ya kammala ziyarar shi a cikin kominikin Kornaka da ke cikin gundumar Dakoro. Siraji Garba, Talabijin Hausa 7, daga Maradi, Jamhuriyar Nijar.